Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da mahukunta, sannan kuma mu an karar da al'ummar Najeriya domin sanin ina aka sa gaba a tafiyar ƙasar su. Suna Muzammil Ibrahim ya kasai da zan jara gamar wannan shiri. To alhamdulillah, a cikin wannan shiri yau ma muna tare da Honorable Amanullah Amal Muhammad. Honorable, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum Muzammil, masu saurari assalamu alaikum.
Fatan an dawo lafiya.
Alhamdulillah, mun da lafiya, mun gode Allah, alhamdulillah.
Sai Comrade Bello Basi Fagge, Comrade, barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro.
To masha Allah, ya ruwa?
To gashi na ana ta fama.
Ya gona?
Gona. To Wannan rabul za a tambayi gona, ni ban iya noma ba.
ba inda kake zuwa. Amma sai dai ka wanke biyar goma ka tsoma biyar.
Ba haka ba ne, to ai ina da wannan rabul dan na wanke biyar na tsoma 10. Ai wannan daidai ne.
Gaskiya ba laifi ba laifi ba ne.
ba gaskiya
Ka san shi comrade dan autan mu ne, ba laifi Kuma ka san da ake kula da dan
ba ne. Gaskiya ne.
cikin lauyoyi, ga ni cikin da ga likitocin Likitocin boko.
Ga malamai.
Ka san akwai likitan boko ko?
Shi yasa har yau kake abun nan ko gata yi ma yawa.
A ka ta min yawa, kawai dai matsalar ɗaya ne, amma mu ci gaba.
A ci gaba, to Allah ya kyauta. Mai sauraro, batutuwan da yawa kullum muna kwaso abubuwa ma iya karasa su, sai kuma a tashi da wasu wanda tilas za mu ɗauki na wanda aka wayi gari da su domin a tattauna su. Bari mu fara da Honorable Amanullah. Akwai wani rahoto da aka fitar cewa Najeriya tana daga cikin ƙasashe guda 10 a yanzu haka da suka fi kowa cin bashi a duniya. An ware ƙasashe 10. Honorable, an sha faɗar bashi a cikin wannan shirin, amma ban san ya ka kallo na shi rahoto da aka fitar ba.
To Muzammil, assalamu alaikum, marasa assalamu alaikum. Wannan rahoto da aka fitar, to kaga duk ga mai imani kuma duk ga mai tausayi kuma duk wanda yake son kasarsa da kishin kasarsa, to wannan report da World Bank Group suka fitar. World Bank Group baki ɗayansu, duk wani abin da ka sani organization da duk wani am da ka sani da duk wani abin da ka sani wanda yake ƙarƙashin bankin duniya World Bank, su suka taru suka fitar da wannan report. To kaga ya kamata a ce mahukunta, ya kamata a yanzu a ce an ɗiga, ka gane ko, kuma an ɗaura ɗan ba na daina ciwo a bashin nan. Muzammil, tun kafin World Bank ta fitar da wannan report, a wannan program ɗin na sha an karar da masu saurare da kuma mahukunta da masifa da bala'i wanda bashin nan zai haifar da ƙasar nan ga mu, ga 'ya'ya, ga jikoki, ga tattaɓa kunne. Shine kullum nake faɗa maka a wannan program mu dinga waiwaye adan tafiya. To yanzu abin da suke cewa shine highly indebted risk nation. Wanda misali ana ganin su gashi sun ciwo bashi, ka gane, ana zaton misali in ma ta kai ta kawo misali ba, musamman ƙasa irin ta mana Najeriya ba za mu iya biya ba. Dalili kuwa da aka yi ta mana wani din muna da abin da ake cewa har yanzu mono economy. Ka gane, sannan import driven economy, ko menene shigo da shi muke, sannan an ɗora ƙasar a jumbo jet na ciwo bashi. Zambil, tun da ƙasar nan Najeriya take, tun da Allah ya halicci Najeriya, Najeriya bata taɓa samun kuɗi ba irin 1999 da yau ɗin nan da Allah ya ara mana rana muke magana nan da ni da kai a wannan program ɗin da comrade. Ƙasar nan bata taɓa ganin busifa ba da wata ganin bala'i ba na fatara na talauci irin wannan a shekarun. Kuma kar ka manta baki ɗaya bashin ƙasar nan kaf ɗinsa sai da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya biya bashin nan. Amma a yau a cikin shekara 12 Edward Jonathan da kuma wannan mulki na Muhammadu Buhari, a yau da nake maka zance ana bin mu trillion 38, 38 trillion.
trillion
In ka ɗauke ta, ka gane, a duniya ta shekaran jiya, a da duniya ta jiya da kuma duniya ta yau, ana bin mu dala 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 America biliyan 100 bashi.
Biliyan 100.
100 billion US dollars ake bin mu tsakanin bashi na waɗannan multilateral agencies ɗin da kuma bashi na China da kuma bashi na cikin gida. Kar ka manta kafin shugaban ƙasa na faɗa maka ya tafi wannan hutu da ya tafi, ya saka hannu akan bashi na kusan biliyan 900 wanda za a ciwo wani ɓangare, za a ciwo na ɓangaren tsaro, wani ɓangare kuma za a so wai allurar COVID. To in ka sake labta a wannan, kamar yadda nake faɗa maka, in muna da sauran numfashi by December za mu yi wannan program da kai, bashi musu ya kai trillion 40. Kuma babban musifar da muke ciki shine duk abin da ka samo yanzu a kusan abu biyu yake tafiya rak. Duk sile ɗaya da Najeriya ta samu, duk naira ɗaya da ta samu, ko duk dala ɗaya, kwabo 75, kwabo 75 mazalin ƙasar ne yana tafiya ne a recurrent expenditure, tafi da gwamnati.
Yanzu idan misali Najeriya ta samu miliyan 100, miliyan 75 kuɗin gudanar da gwamnati.
yau yana tafiya Yawwa, miliyan 25 kuma yana tafiya, ba biyan bashi kake ba, kana biyan kuɗin ruwan bashi.
Ba zo biyan kuɗin ruwan ba.
Yawwa, kana abin da ake cewa service debt, ba loan repayment ba. Ka ji terms ɗin nan, kana servicing debt ɗin.
Shi bashin yaushe za a biya?
To inna lillahi wa ya sani. Shine nake faɗa.
Faɗa maka duk waɗannan mahukunta da suke ciwo mana wannan bashin, dukkan su ina faɗa maka bashi ne, akwai na shekara 20 tine din, akwai na shekara 30, akwai na shekara 35. Da ni da kai wataƙila lokacin mun ta kwarkwashe, ka gane, in ba a sai da ƴaƴanmu da jikokinmu ba, because a yadda ake tafiya, ka gane, ba kai diversification ba, ka talaka da abu ɗaya. Abu ɗayan nan kuma a yau da muke zancen nan, kullum tura wannan da kuma duk ƙasashen da suka san ciwon kansu, phasing out duk abin da yake amfani da fetur da dange-dangensa, ƙoƙari ake a dinga rage shi. Ka gane, misali motoci su koma electric cars, motocin diesel su koma electric cars, hatta jiragen sama, ka gane, a dinga samo musu man su, misali a sarrafa shi da masara, ka gane, ko wani abu wanda ake ce musu organic fuels. To duk waɗannan abubuwa saboda me? Saboda wannan maganar ɗumama yanayi. Shi za ga musibar da ta samu yanzu Canada, ta samu Turkey, ta samu Greek, to duk yana ta'allaka ne, ko ba gane ba, da global warming wanda suke relating ɗinsa to wannan maganar fossil fuels ɗin. To kai yanzu misali a baka da dalilin biyan bashin nan, ba da kayan biyan bashin nan, ka ka tsayar da cin bashin nan, kuma kai looking inwards. Kullum ina faɗa maka, in dai ina raye sai na yi wa General Sani Abacha addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi, ko ba gane ba. Sai kuma na yi wa wannan gwarzan, ko ba gane ba, shi ma ya mutu, Sam Oluku. Gashi a lokacin Abacha ba a ciwo bashin ko sisi ba, ko na gida ko na waje, kuma ya zo ya tarar da asusu, ko ba gane ba, asusu ake blackmailing din yan ƙasa da su, ake rusa mana darajar naira. Shine magana external reserve. Ka san nawa tarar? Bai tarar da dala miliyan 50 ba asusu mu na foreign exchange, saboda wancan gwamnatin da ta wuce ta baya. Shi kuma philosophy din government zai zo ya shekara 80 su Janar Babangida ya ce shi ba magana aje kuɗi ba ne, shi kuma abin da ya sani magana kashe kuɗi ne kawai, shi Janar Babangida. Amma Abacha, ina faɗa maka, mai yana dala 9, yana dala 10, yana dala 11, Muzammil, ya tara mana kuɗin asusun ƙasar waje har kusan dala biliyan 9, kuma bai karya darajar naira ba, kuma bai ciwo bashi na gida ba, bai ciwo na waje ba, because sun tsaya, ko ba gane ba, ba surutu ba, ko ba gane ba, ba surutu ba, abin da kare yake cewa ana biki a gidanmu mu gani a kasa. Action speaks louder than voice. Saboda haka ba ruwansu da surutu, sai dai ƙasa ta ji a jikinta, ko ba gane ba, mutum ƙasa ya ji a jikinsa, ko ba gane ba. Aka zo aka yi creating PTF da naira 2 da kobo 70. Duk ƙasar nan ba inda ba aikin PTF ba, ba tattalin arziki misali na wanda bai haɓaka ba. Misali ni da nake marketer na mai, na rantse maka da Allah Muzammil, odar da nake samu ta wuce ƙarfi na, kuma kana aiki kamfanin yana biyan ka, ba wani zancen bashi, ko ba gane ba, wani uncertainties, rashin tabbas. Kuɗin ka yana ɗan kwangila, sorry, kana zuwa PTF ta biya ka. Abu a cikin tsari, abu cikin adalci, ko ba gane ba, wanda wannan tsari ko kuma PTF model duk ƙasar duniya in ta ɗauke shi, ko ba gane ba, shine muke ce mishi Marshall Plan. Haka ake wa Turai bayan yaƙin duniya da biyu. Shi yake fitar da ƙasa cikin talauci. Duk wannan intervention da kake gani ya fitar da ƙasa cikin talauci. Yanzu shi yasa muka fi kowa talauci a duniya. Yanzu na faɗa maka banda barazanar yunwa. To wannan invariably duk da kake tsaya ta al'umma ka da bashi, na farko shine yanzu zaka ga suna saka maka takunkumi ko kuma ka'idoji, shine ka karya darajar naira ka, kaga wanda kake gani yanzu. Na biyun su, ka gane, a ƙara haraje haraje na babu gaira babu dalili, yadda aka ƙara VAT ɗin nan. Na ukun su shine wanda waɗansu other haraji da wannan, kamar yanzu yadda aka ƙara maka kuɗin wuta, kamar yadda nake gani a jaridu, a ƙara maka kuɗin plate number, a ƙara maka kaza, duk abin da za a yi, ka gane, na tsiya ta ƙasa da gurgunta ƙasa, to irin ta suke. Sannan su kuma uwa uba, ko ba gane ba, shine wannan damusa ko kuma wannan zakin, ko ba gane ba, wanda za su zo ta haɗiye ƙasa in ta shiga wannan masifar, shine insecurity wanda muke gani yanzu. Duk abin da zai tafi yau wurin yin manyan ayyuka wanda zai haɓaka tattalin arzikin ƙasa da rayuwar kaɗan ƙasa, ana ta kashewa magana insecurity, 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 ana ta kasafin kuɗi, ana ta so makamai, makamai, makamai. To wannan yau, ka gane, in kai, ko ba gane ba, ka kasa hankalin kai tunanin yau ɗinka, gobanka da jibinka. To waɗannan ma wanda, ko ba gane ba, su suke baka bashin nan fa, sun ce a hari ɗinka dakata fa, iwaiwai, ka tsaya ka yau kanka kyamu laili, ka san abin nan ba su sukan nan mai kai da su. Kuma Muzammil, abin da zai baka bakin ciki da takaici, ka zagaye ƙasar nan namu Najeriya baki ɗaya, ina faɗa maka, a basukan nan na dala biliyan 100 da aka ciwo, ba inda zaka je ka ga aikin dala biliyan 10, ina faɗa maka. Kuma ba inda zaka je ka ga aiki, ka gane, guda ɗaya a yau da nake faɗa maka wanda zai biya kansa.
Kamar na Lagos da aka yi wannan tashar jirgin ƙasan fa, an ce an kashe.
Ban faɗa maka ba nake cewa ba ai shi railway is a social investment project ko kuma social investment infrastructure. Shi kana yin sa ne na jin kai ne, ba dan ya biya kansa ba. Kuma kana wannan irin capital intensive ventures din ne in kana da abin da ake cewa excess kuɗi, kuɗi na rara, ka gane. To saboda haka shi kansa Amaechi, shi da ake da shi ta A Channels TV ko Arise da ake cewa za ka kai biya shi bashi, ya ce ai wannan bashi ba zai biya kansa ba. Kamar yadda nake faɗa maka, kamun shi minista na transport ya wannan railway baya biyan kansa, abu ne kake sa kuɗi kaɗan na jin kai, ko ba gane ba. Sannan wancan in kana so wanda zai haɓaka tattalin arzikin ka shine wancan tsohon layin, ba wannan sabon layin ba, misali nake faɗa maka. So wannan ba zai taɓa biyan bashi ba. Abin da yake biyan bashi, misali kamar da na ɗauke maka, ka ɗauki Ajaokuta. Ajaokutan nan a yanzu ka ɗauki maganar railway duk da ƙarfi ake. In maka ɗauki maganar AKK duk da ƙarfi ake. In ka ɗauki maganar gyaran refineries mu duk da ƙarfi ake. Yanzu matatun mu za su ci $3 billion. Sannan ka ɗauko maganar AKK pipeline $2.8 billion ka ɗora a can, kana zancen $5.8 billion kake zance. Sannan ka ɗauko maganar railways ɗin nan, nawa aka kashe a ɗan tsakanin nan, kana zancen $3 billion. In ka ɗora kana zancen wurin $9 billion. Ka ɗauki matatan mai kawai ta Dangote da yake gina wurin dala biliyan 9 ka ɗora a can, ka gana zancen zalla wurin biliyan 18. Sannan ka ɗauko ƙarfen da duk muke shigowa da shi duk shekara, muna importing ƙarfe ya na kai $4 billion. To yanzu a zo a ce a'a ƙarshe ne Ajaokutan nan, duk inda ka sa mata dala miliyan 500 ka gama da ita.
Ko $1 billion bai kai ba.
Bai kai $1 billion ba, ka gama da maganar Ajaokuta, ka samu al'umma ka aikin yi. Misali nake faɗa maka, za ta biya kanta. Yanzu ka ɗauko petrochemical plant kamar refineries ɗin nan yanzu wanda muka bar su da gangan, ko ba gane ba, su waɗannan na NNPC wanda suka haɗa baki, ka gane, suke rugurguza tattalin arzikin nan. In ka ɗauki matatun mai ka ciwo bashi, misali nake faɗa maka, kai sababbi duk shekara Muzammil kana shigo da mai man fetur fa tatacce da dange-dange za diesel, kananzir, man jirgin sama da sauransu. Abinda muke shigowa da shi muna kashe sama da dala biliyan 10.
Wai duk shekara.
Duk shekara. Yanzu a wannan period din kawai a shekara 6 a shigo da mai, ko ba gane ba, da biyan tallafi, ko ba gane ba, mun kashe kuɗi ya fi dala biliyan 70 a shigo da mai. To ka imajinin yanzu duk matatun man nan in za ka yi su ba su baka kashe dala biliyan 3 ba wanda yanzu a zuba a cikin gyara. To kaga yanzu ka ɗauki dala ka kashe, ina maka misali, dala biliyan 10 ka yi matatun man nan, ka gane, kai kuma ka duba abin nan cinikin da za ka yi ko kuma abin da ƙasa za ta haɓakar na dala biliyan 70, kaga ba shi ya biya kansa. Misali nake faɗa maka.
Haka ya kamata a ce an yi.
Yawwa, ko kuma misali yanzu da muke magana wanda su ma yanzu suke ɗauka ga magana toll gate ɗin nan, ka ɗauki titi ka haɗa, kuma ba kai kaɗai ba, ita gwamnati ta PPP misali da 'yan kasuwa a haɗa titi daga nan har Lagos ba kwato, daga nan a saka toll gate wanda suke cewa za su saka 500 500, ƙananan mota 200, misali nake faɗa maka, kaga wannan zai biya kansa. Sannan uwa uba wanda ba wani tattalin arziki da zai motsa ya haɓaka ya biya kansa ya komi shine wuta. Yau duk bashi nan da aka ciwo ba magana wuta a ciki.
Ba a gyara wuta ba.
Ba maganar generation, ai sai ka samu wuta zaka raba zaka bayar.
An yi maganar ba a gyara din ba ne.
A'a, ba ka gane ba, ciwo bashin da aka yi. Ka gane misali, yau misali, yanzu misali ka ɗauki Mambila a ce an yi ta, comrade.
Ba a ciwo an ware za a sa a gidan wuta ba.
A'a, to ai shi nake faɗa maka, ɗauki an yi ta ta rayu.
Sai daga baya aka gane ba gaskiya ba ne.
Ai kaga za ta biya kanta. Misali nake faɗa maka, ka ciwo bashi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Misali kayi na coal, misali ka je Kogi tana da arzikin kwal. A ce kayi wannan, misali nake faɗa maka, kaga duk abubuwa ne wanda za su biya kansu. Yanzu kamar yadda Egypt ta yi, Al-Sisi daga zuwansa a shekaru 4 ɗin nan yayi matatan mai mai ganga 350,000. Abin da yanzu take samar da wuta take cewa ma waɗansu ƙasashe su zo su ya na Afirka, su Sudan, ka gane, da su Iraq da Syria, tana generating over 20,000 megawatts. Kuma ka san da abu guda biyu kawai, da iskar gas ɗin nan da kuma magana sola hasken rana, wanda ka san duk a faɗin duniya subhanahu wataala arzaf, ka gane, da kuma arzikin gas mu ne na huɗu a duniya, Muzammil.
Subhanallah. Allah ya soke. Kuma za mu dawo gare ka. Ka ji bayanan da honorable ya yi akan wannan rahoto da ya fita na Bankin Duniya cewa Najeriya tana cikin ƙasashe guda 10 da suka fi kowane ƙasashe ma hadarin ka ba su bashi. Kuma su suka fi kowa cin bashi. Ya ka kalli wannan rahoto?
Wato Haji Muzammil, idan ka kalli bayanin manazarta ko kuma bayanan masana da dama akan matsalar da ta shafi bashi, za ka ji ana yawan cewa shi fa bashi ba wai wani abu ba ne na tashin hankali idan har ƙasa ta san me take yi, idan ta san ciwon kanta kuma tana da hanyoyi, tana da tsare-tsaren yadda za ta biya bashin. Amma babu abin takaici, abin gazawa da kasawa irin a ce an ranto kuɗi, an ciyo bashi daga wasu ƙasar, kuma an zo an rasa abin da aka yi da bashin. An nemi wani abu na ci gaba a cikin ƙasa, ka neme shi sama ko ƙasa ka rasa. Kamata a ce irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe da aka ciyo, kamata a ce yanzu an ga waɗansu abubuwa a ƙasa waɗanda suke gudana. Amma Haji Muzammil, kuɗin nan a yanzu da aka ciyo, babu isasshiyar wutar lantarki a ƙasar nan, babu ruwa, babu wuta, babu tsaro, ilimin mu a lalace ke, harkar lafiyar mu a lalace ke, duk abin da ka san ɗan adam yana buƙata yayi rayuwa mai kyau baka da shi, kuma an ciyo maka bashin wajen dala miliyan 90,000 da wani abu. Kaga ai akwai matsala, akwai tashin hankali, ba ƙaramin abin takaici ba ne. Kuma duk mai hankali in ya tsaya kalli wannan matsala ko ya kalli wannan abin, ya san akwai magana cin hanci da rashawa a ciki. Haji Muzammil, gwamnatin shugaba Buhari ta zo ta tadda bashi na dala miliyan 11 ne zuwa 12, bai ƙara samu dala miliyan 12 ba.
A trillion, trillion.
A'a, dala biliyan.
A wai a kamar da shi ai naira trillion 12.
Eh, ai lissafin to
Triliyan 12.
Eh, yau
tiriliyan 12. A yanzu ta ciyo bashin wajen dala biliyan 70 da wani abu zuwa 80 da wani abu. Ina kuɗin suke? Kuma idan ka dawo a cikin Ƙasa, Haji Muzammil, talakan ƙasa ba daɗi yake ji ba. An takure shi, an matse shi ta kowace irin fuska, ana neman kuɗi a wajensa. An ƙara haraji na VAT, an ƙara kuɗin man fetur, an cire tallafi na kaza. Kullun hanyoyin da za a ba a tatsi kuɗin wutar lantarki, ka gane ko?
An ƙara musu kuɗin wuta, 100%.
Ba wani sauƙi da talaka ya samu. Yanzu ba na jin cewa a cikin mahukuntan wannan gwamnatin akwai wanda zai zo ya zauna ya ce ga inda talaka ya shaki iska mai daɗi a cikin wannan gwamnatin. A da yana siyan abu ₦100, yanzu ya dawo ₦80 ko 90.
Ko 50.
Duk abin da ka san kana siya ya ninka kashi uku. Kuma duk wannan yana da alaka da hanyoyi da gwamnati ta fito da su wanda za ta samu kuɗi a wajen 'yan ƙasa. Kuma ina kuɗaɗen suke? Babu. Ina aikin? Babu. Yau ɗan Najeriya ta kai tsaro ya gagara, ya gagara a tsare shi. Wannan abin takaici ne, abin gazawa ce. Ka kalli ƙasashen da aka lissafa, in ka bar Afirka ka ɗau misali ƙasashen waje waɗanda suke Asiya da sauransu da Turai da sauransu, a cikin ƙasashen da aka lissafa irin su India, Bangladesh da Pakistan da Vietnam, ai in ka lura, in ka je ƙasashen su zaka ga abin da suka nuna, kuma zaka ga abubuwa na ci gaba. Yanzu ka ɗau India. India tana ɗaya daga cikin ƙasar da take ƙara bunƙasa tattalin arzikinta a duniya.
Kuma tana cin bashi.
Kuma tana cin bashi, kuma ba magana wuta. Ai zaka ga an ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu tunda an ga abin da aka yi. Ina fatan ka gane. Ka dawo Afirka, in ka dawo ƙasashen Afirka waɗanda aka lissafa suna gaba gaba a cikin bashi, zaka ga cewa duk ƙasashe ne waɗanda ba su kai 1 bisa ɗarin Najeriya ba, amma Najeriya a cikin su ita ce kartagi a harkar wannan bashin, ta fi kowa. Irin su Ghana ne fa, irin su Ethiopia, irin su Tanzania da irin su Uganda. In ka ɗau waɗannan ƙasashen, Hatim Zamil, babu ƙasar da take fama da matsalar wutar lantarki. Ka ɗau Ghana, yau ɗan Najeriya Ghana yake zuwa akan matsalar da ta shafi karatu, ilimi. Yau ɗan Najeriya Ghana yake zuwa, kamfanoni daga Najeriya tashi suke daga Najeriya su koma Ghana saboda babu wutar lantarki a Najeriya, amma a Ghana da akwai. Yau ɗan Najeriya ya fi samun kwanciyar hankali wanda zai inda zaka je kai sana'a ko kuma ka kafa wani abu na ci gaba, ka fi kwanciyar hankali a Ghana tunda kana da tabbas na tsaron ranka da dukiyarka, amma a Najeriya baka da shi. To ina kuɗin suke? Me ake da su? Ya kamata a dawo a kalli waɗannan abubuwan. Taɓarɓarewar ta wuce mizanin yadda mai hankali zai tsaya ya kalle ta, Jim Zamil. Kuma in ka kalli waɗannan ƙasashen, misali, ai Najeriya a cikin Afirka nan gabaki ɗaya ita ce kartagi, kamar yadda na gaya maka. Ka kalli waɗannan ƙasashen da nake gaya maka, a cikin su babu wanda ƙarfin tattalin arzikin Najeriya bai fi nata ba, amma haka bashin da ta ciwo an ga abin da ta yi da shi, kuma ta bi hanyar da za ta biya. Yanzu ka ɗau Ghana misali, ai ta bi hanyar da za ta biya, akwai abubuwan da ta shuka. Shi yasa zaka ga manya-manyan kamfanonuwa waɗanda suke producing kayayyaki a Najeriya a da yanzu sun koma Ghana. Kwanakin baya da honorable muka zauna muka yi maganar kamfanonuwa nawa ne suka tashi daga Najeriya suka koma Ghana.
Akwai Dunlop, akwai
Ka gane? You see? Ka gane?
Na taya ɗin.
Ka gane? Akwai kamfanin atamfa wanda ake tunanin zai zo daga Ingila wannan a Najeriya, amma daga baya ɗauke shi aka koma da shi Ghana.
English Works ba?
English Works. Ka gane ko? Abin ne abin akwai wato ka gane duk wani negative indices da ka sani na koma baya ta fuskar ci gaban ƙasa a yanzu Najeriya, idan aka zo ana lissafawa a duniya, in aka zo Afirka zaka ita ce officer, ita ce kartagi, ita ce jagaba.
Ita ce kan gaba.
Ta fuskar cin hanci da rashawa mu ne jagaba, ta fuskar talauci mu ne jagaba, ta fuskar lalacewar tsaro mu ne jagaba.
Duk duniya ma
Haba.
Amma kuma a ce ta kasa yin wani abin kirki, kwamar.
Ta fuskar cin bashi mu ne jagaba. Haba, haba, barka jin gaya maka.
Ai comrade, ɗaya bisa hudun bashi wanda ake bin Afirka baki ɗaya, abinda ake bin Afirka a yau dala biliyan 400 ake bin yau, wato kuma ana bin Najeriya dala biliyan 100.
Afirka gaba
Kaga mun ɗauki bashi ɗaya bisa huɗu baki ɗaya.
Na Afirka gaba ɗaya.
Ka gane ko? To wannan ba sai an gaya wa manazarta da masana a cikin wannan ƙasar cewa akwai cin hanci da rashawa na musamman a cikin gwamnatin shugaba Buhari, kuma ba a yaƙi da shi. Inda ana yaƙi da cin hanci da rashawa, babu yadda za a yi a ce ana ware maƙudan kuɗaɗe akan harkar tsaro, kuma a nemi abin da za a siyo wanda zai kare al'umma a rasa, kuma a zuba wa waɗanda ake zargin an ba kuɗin nan ido, karewa ma a ba su mukami.
To ai ba ma Ai comrade, ba tsaro ba ma, har magana da ake yaƙi da maganar talauci, ko ba gane ba, da yunwa.
Ka duba ka
In ka duba kamar yanzu abubuwan da aka saka a social investment program ɗin nan is a hundred and hundred and hundreds of billions of naira. Ba a taɓa gwamnati wanda ta ante kuɗi ba, ko ba gane ba, a intervention fund dan a ceci talaka, a ceci ƙasa irin wannan gwamnatin ba. Amma me, kullun ƙasar da nutsewa take, ka gane, cikin talauci, cikin fatara, cikin yunwa. Because me, ka gane abun nan da kullun nake faɗa maka, the more you see the less you understand. Kuma wannan hannun hagu ne ta bayar, ko ba gane ba, hannun dama ta karɓe.
Kuma ka san wani menene abin ban takaici? Kuma ka ji waɗanda aka ɗauko waɗannan kuɗaɗen aka bawa, ka ji mutum ya zo ya zauna cewa wai ba a taɓa jika ɗan ƙasa ya ji a jikinsa ba. Ina jin rannan mai ba shugaban ƙasa shawara, tsohon mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar social investment, ina jin shi yana magana ba a taɓa.
Jika ɗan ƙasa ya ji a jikinsa ba ta fuskar taimako irin lokacin su. Ka gani, ina ganin wannan gazawa ce.
To amma ka ware kuɗin ga shi wannan yana faɗan kuɗaɗen da aka ware.
Yau ina a ware kuɗin, ai ka gane irin wannan cika bakin da irin wannan alfaharin kamata a gani a ƙasa. Amma daidai lokacin da mutum yake maganar ba a taɓa jika ɗan ƙasa ba irin wannan lokacin, kuma ga halin da ake ciki, ga bayanan da suke fitowa daga duniya, ai kamata a zauna a kwakwaran bincike a ciki. Yau ko ba wanda yake nazarin abubuwa ba, ko mashayin rake akan titi ka ajiye ka ce masa akwai talauci da tashin hankali a Najeriya, ya kwatanta da yanzu a baya, me zai ce maka? Na tabbata ba wanda zai ce maka a yanzu gwanda yau da jiya ba, babu, ta kowace irin fuska. Kuma yau din ta samu kuɗi na fitar hankali. Yau gwamnatin shugaba Buhari, Haji Muzammil, ko da bata ciyo bashi ba, kuɗin kawai da aka matse aka takure ɗan Najeriya ya isha a ce sun fito da abun nunawa. Kuɗin da aka takure ɗan Najeriya, babu wanda ba a takure shi ba a ƙasar nan. A yanzu ba maganar da nake maka, ƙoƙarin ƙara
Da kuma wanda da kuma wanda aka karɓa, ko ba gane ba, a hannun wanda aka ce sun sace dukiyar ƙasar nan.
Sosai ma kuwa, ka gane,
Har yanzu federal government ta kasa accounting for wannan money din.
an kasa, an kasa.
Har yanzu magana da shugaban ƙasa ya ba da presidential order na kaddarorin nan, ko ba gane ba, shi attorney general ya tattara kaddarorin nan a buga musu ƙararrawa. Lokacin da aka bashi ya wuce, ya ƙara wuce, har yanzu babu amo, babu labarin wannan kaddarorin da waɗannan kuɗaɗen.
Yanzu fa maganar da ake, mutanen nan ƙoƙarin ƙara kuɗin number plate, number na mota, da kuma driver's license da number mashin, ƙoƙarin ƙara kuɗin da ake da kuma ƙarin kuɗin wuta.
Da kuma ƙarin kuɗin wuta wanda zai zo kwanan nan.
Ka gane ko? Bai kamata a ce a shugabanci jagoranci na gari a ce kullum babu wani tunani in banda a ciyo bashi, a ƙara wa talaka kuɗin kaza, a cire tallafin kaza. Wannan ba shugabanci na gari ba ne.
Allah ya kyauta. Wannan na zuwa ne a gabar da muka ji wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar cewa ta kafa wani kwamiti da zai zo ya tallafa wa arewacin Najeriya akan harkar abinci. Honorable, mun kai lalacewar da sai an zo an kama da ɗaukin abinci duk da waɗannan kuɗaɗe da aka yi an taya musamman a harkar gona da wannan gwamnatin ta ware?
To, abin da za ka ce a wannan ƙarni na 21, bala'i da musifa, ko ba gane ba, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A misali, ka gane, ai kwamiti ma za su kafa, mu mun kasa, ko ba gane ba, tunda duk abin da za a faɗa gwamnati na cewa fa ga yunwan nan, ga rashin nan, ga musibar da ake ciki, duk wanda za su ba shugaban ƙasa shawara, ko ba gane ba, da wanda na faɗa maka suke dakawa wasu a dukiyarmu cewa suke a babu komi, babu yunwa, daɗi ake ciki, za ka ci ma abincin ₦30 ka ƙoshi, ko ba gane ba, ka ci abinci ka mun shari. Amma su wanda suka fi kasanin ƙasar taka, wanda suke sa mu dubun dubarudu su kalli ƙasar taka kullum, kamar irin wannan World Bank din, kamar irin su UNICEF, kamar su United Nations, ai ka ga yanzu ga abin da suka ce, arewacin ƙasar nan tana cikin musifa. Saboda me? Yanzu rashin tsaro ya dabaibe arewacin ƙasar nan, talauci ya dabaibe ɓangaren ƙasar nan. Saboda haka rashin tsaro ga talauci, me zai biyo baya? Sai yunwa da fatara. Kar ka duba irin jihohi, ina faɗa maka suna nan, ka gane, su Jigawa da sauransu, za ka ga akwai tamuwa. Yunwa ce take kashe iyayenmu mata, yunwa ce take kashe kuma jirajiran da ake haifa. Shi sa za ka ga a wurin haihuwa abin da ake cewa mortality rate, wurin haihuwa iyayenmu mata sun fi mutuwa a duk faɗin duniya.
A duniya.
Yes, mutanen Northern yawa a Najeriya, kuma arewacin Najeriya.
A Najeriya, a Najeriya.
Sannan kuma ƴaƴan shine muke cewa high infant mortality rate. Bayan an haife su kuma wanda suke yawan mutuwa su ne kuma ƴaƴanmu na arewacin ƙasar nan. Saboda me? Saboda yunwa, Mozambique. Baki ɗaya ina faɗa maka, da gwamnatin tarayya, ka gane, wani tsari, da gwamnatin jihohi, ka gane, da gwamnatin ƙananan hukumomi, babu wani tsari, ko ba gane ba, ne yaye wannan yunwar da take arewacin ƙasar nan. In ka duba misali, da bari ɗauko maka one good example, shine maganar shuka bishiya, tree planting campaign. Bishiyan nan, ka gane, ita take hana kwararo hamada. Bishiyan nan ita take samu a samu ruwan sama. Bishiyan nan tana baka abin da muke cewa makamashi. To yanzu tun da muka zo
Ga wani mai muhimmanci, tana shakar oxygen da muke fitarwa, kuma tana ba mu iska.
yawa, uwa uba, yawa, Allah maka albarka kwamar uwa uba, bishiyoyin nan su suke baka iskar da kake shaka, oxygen, su kuma su ɗauki wanda zai ɗumama maka yanayi, shine carbon dioxide. Amma tun 1999 zuwa yau babu, tun da gwamnati tarayya na maka ta mahaukaci zuwa jihohi, ba wanda ya shuka gindin bishiya guda miliyan 1 ya raya ta, ya rene ta. Kullum sai dai tsarin sare bishiyoyin nan. Yanzu shugaban kasa cewa a shuka bishiyoyi miliyan 50, ina faɗa maka har yanzu ba inda aka shuka 50,000. Ita Federal Ministry of Environment. Ethiopia last year, ka san bishiya nawa suka shuka a ƙasar su baki ɗaya? Suka yi breaking world record, sun shuka bishiya guda miliyan 350.
Wai.
Miliyan 350. Ka san next year nawa za su shuka? Miliyan 500. Saboda haka in the next 5 years, by 2025, baki ɗaya Ethiopia ta zama green country. Amma mu yau Tsarin da ake kawo shine yadda za a yi maka creating yunwa da sauransu. Sannan in ka dawo misali a tsari da Allah ya da ni'imta mu da ya bamu koramai, amma ka je ka ga koraman namu a wani hali suke ciki, duk sun cika da tabo, ko ba gane ba, da laka da sauransu. Amma ina faɗa maka kullum su ma ciwo bashi ake yi, trimming project, wane ne project, wane ne project, za a yi kaza kaza kaza. Ka je ka ga dam sun a wani hali suke ciki, ka duba ka gani lokacin da ake aiki kuma ake kishin ƙasa. Ka duba abin da Audu Bako ya Kano Kadawa ɗin nan, har yanzu gwamnatin tarayya bata mai da irin wannan irrigation scheme din ba. Ba wata jiha da ta jiha ce ba ta yi wannan, amma ka duba billions and billions and billions of dollars ɗin da ake wannan. Kwanan ne ce ake wai za a ciwo bashi daga Brazil na kayan noma $1.2 billion.
Na kayan noma.
Wai za a kawo mana kayan noma, su taraktoci da sauransu. Ka duba ka gani, wanda ina faɗa maka basira da ilimi da arziki Allah ya ba 'yan Najeriya. In ka zo nan Kano akwai masu kere-kere, in ka je Jos akwai su, in ka je Kaduna ka su ga su nan, ko ba gane ba, ba su duk all necessary abin da suke buƙata. Kai ka je ma akwai research center, ko ba gane ba, abin da ake cewa National Technological Incubation Center, suna nan za su yi maka waɗannan kere-kere. Amma ka je saboda irin abin da tunani, ko ba gane ba, gwamnati ka je ka ciwo bashi na $1.2 billion, wai za a kawo maka wannan karikita wanda aka kawo maka, ko ba gane ba, duk tractor da ta rushe baka da technology din gyara ta, sai ka ƙara zuwa da dan foreign exchange ɗinka ka ƙara wannan. Saboda ka ba wani tsari da aka kawo na kore yin wannan. Ka duba aka gani shugaban ƙasa da ya kawo tsari na a sayarwa da talaka taki akan 5,500. Duk kasuwar duniya yanzu, ko ba gane ba, inda zaka je ka samu taki 1,500, saboda wanda ya saka babu amana, babu gaskiya, sun yi hijacking shi kuma babu saka ido, babu waiwai. Saboda haka dole yunwa ta mamaye arewacin ƙasar nan, dole ne, ka gane. Saboda haka in ka duba kuma uwa uba misali shine da muke maka magana wannan food security din, shine in ka duba tsari da aka kawo yanzu ita ma wannan gwamnatin, kananzir ne aka zo aka tarar da shi a ₦50. Shi mutumin ƙauye yake da ilimin ƙonawa, ba gas ba, misali ina faɗa maka.
Litar sa ₦50 kafin
a zuwan abin ba ta zo yanzu litar sai ta kai ₦350.
An ƙara ₦300.
300. Saboda haka talaka ba zai iya sayan kananzir ba, ya fi ƙarfinsa. Sai kuma ya koma, ko ba gane ba, ƙona ko kuma sare bishiyoyi da karmaminsa, wanda wannan karmamin da shi yake ba dabba. Shi sa ga yanzu ake ta samu food crisis tsakaninmu da manoma da makiyaya ake rigima, saboda duk dabba da tafi daga arewacin ƙasar nan ta tafi kudu, tana zuwa ta ga abinci, za ta faɗa wannan gonan ko wuri, ko ba gane ba, saboda ta ga abinci ta tafi a yunwace. Amma da mutum zai ba akuyarsa, ka gane, zai ba tinkiyarsa, zai ba shanunsa, yanzu babu wannan, shi yake kona saboda wancan kananzir din ya fi karfinsa. Wannan kaga policy ne wanda aka rusa, ya jawo yunwa yanzu, ya jawo talauci. Sannan in ka duba misali akwai tsari da ake ta fitowa da shi in billions, ka gane, magana gas ɗin nan, cooking gas ɗin nan. To a yau ma da na je sai an ƙara kuɗi.
Subhanallah.
Zambil. A Niger ina faɗa maka cylinder 12.5 kg ta gas ₦1,500.
1,500.
Yawwa.
Da gas ɗin a ciki ko dai?
Gas ɗin shine nake faɗa maka. A yau a Najeriya ₦5,000 ce. Kuma mu muka fi kowa arzikin gas ɗin nan a duniya, mu ne na huɗu. Saboda lalacewa ma inda ƙasar nan da turawa da suka rera mu OIC ɗin nan wanda suke haƙo gurɓataccen mu kora shi suke a banza, gwamnati su biya tara tare da ba sa biya. Amma yau a ƙasar nan ya kamata a ce cooking gas 12.5 ɗin nan, ka gane, ana sayan maka da shi ₦500 ne, amma yau 5,000, kuma farashin shi ma bai tsaya a haka ba.
Ya fi 5,000 da ɗari wajen huɗu ne.
To misali nake faɗa maka Mozambique. To duk waɗannan abubuwa, ko ba gane ba, su suke daɗa haɓakar da yunwa a cikin ƙasar nan, saboda kawai faɗa ake yi amma babu abubuwan noma a ƙasa. Na farko duk basukan nan da ake bawa waɗansu shafafu da mai ake bawa basussukan nan. Na biyu inputs ɗin nan, banda taki kana buƙatar man kashe, kana buƙatar inputs, abin da muke ce misali waɗannan farm implements ɗin, ƙanana ƙananan abubuwa, traktoci wanda za a iya ƙerar su, ka gane, harvesters, duk za mu iya yin su with local technology, babu wannan tsarin. Na biyun su kamar su man kashe ciyawa, man kwari, man feshi, su ma duk babu. In ka duba kashi 90 na waɗannan chemicals ɗin, they are fake and substandard. Sannan na faɗa maka kamfanonin mu na taki wanda baban gida ya gina mana, duk duniya ba kamfanin takin shine na biyu a duniya wanda aka sayar na Port Harcourt.
An sai da shi?
Yes.
Wa aka sayarwa?
A yan kasuwa wai wanda ya koma Nator. Kamfanin takin mu, ko ba gane ba, wanda baban gida ya mana LMA Petrochemical Plant ɗin nan shine ya koma Indorama. Saboda haka yanzu na faɗa maka duk waɗannan tsare-tsare, duk ƙasar da ka sani duniya, ka duba arziki irin ta America, arziki ta Jamus, arziki ta France, arziki na Brazil, arziki na China, har yanzu tallafi ake an taya wa harkar noma har gobe har jibi.
Duk da ƙarfin arzikin.
Duk da ƙarfin tattalin arzikin su, amma kai an ce ka cire wa manoman ka tallafi. Yanzu ba wani tallafi wanda ake bayarwa na ɓangaren noma wanda shugaban ƙasa ya ƙoƙari na 5,500, shi ma yanzu abu ya zama labari. Saboda haka dole yunwa ta mamaye ƙasar nan.
Allah ya kyauta. Za mu leƙa sashen mu na talla, da zarar mun dawo shirin.
Shirin namu zai ɗora.
Kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services sun ƙara faɗaɗa aikin su ta hanyar kawo sabbin injinan wanki da sinadaran da ke fitar da datti ba tare da koɗewa ko kuma rage ingancin tufafi ba.
Muna aikin tsaftace kayan sawa kama daga rigunan shadda, yadi, jacket, kayan yara, wato blouse da kayan makaranta. A ɓangaren kayan mata, za mu mayar da atamfarki ta koma sabuwa, leshi kalkal, a baya, hijabai da mayafai. Sannan muna aikin tsaftace labulaye da zannuwan gado da sauran kayan amfanin gida cikin ƙanƙanin lokaci. A ɓangare guda, kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services muna sai da shaddoji da yadiddika, leshi da atamfofi, ga kuma ƙwararrun teloli da za su ɗinka muku tufafi daidai da buƙatunku.
Za ku iya kiran kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services a ko'ina kuke, gida ko ofis, domin karɓar kayan ku, kana mu dawo muku da su da zarar mun kammala cikin aminci da salama. Akan lambar waya 08035558387, ko a ziyarci ofis mu mai lamba 6 da ke kallon Marhaba Sinima, unguwar Farm Center, Kano, ko sabon reshen mu da ke titin Karkasara Bus Stop bayan asibitin Malam Aminu Kano.
Samari Laundry and Dry Cleaning Services, cika alkawari shine takenmu.
To barkamu da dawa. Kwamar, ya ka kalli wannan rahoto na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa tana so ta kawo ɗauki arewacin Najeriya saboda tsananin yunwa da ake?
Wato Haji Muzammil, in ka kalla halin da arewacin Najeriya ya samu kansa a ciki a shekara 6 nan, dole ne irin waɗannan bayanan su rinka fitowa a duk mutumin da yake bibiyar yadda abubuwa suke gudana. Bari in baka wani misali. Mu a iya fahimtar mu da kuma binciken manazarta da dama, kaga matsalar rufe boda a karin farko yana ɗaya daga cikin abin da ya fara karya mutanen arewacin Najeriya ta kowace irin fuska. Wannan abin yana da alaka da ta fuskar tsaro. Wannan abin yana da alaka ta fuskar shi kansa food security din da kake magana. Bari in baka wani misali. A daidai wannan lokacin da aka kasa fito da abin da ya dace, lokaci ɗaya ana zargin waɗansu mutane ne suka kissa wannan sabga, Haji Muzammil. Aka zo aka rufe bodar Najeriya, aka ce manomi dole ya zauna ya noma a gida a ci da kai. Duk abin da ka san zai taimaki harkar noma, babu abin da aka fito da kyakkyawan tsari wanda zai je ga talaka. Duk abin da ka san ƙasashen duniya suna badawa na fuskar tallafi ta fuskar noma baya zuwa wajen talaka wanda bai san kowa ba. An riga an siyasantar da shi a Najeriya. Saboda haka wannan ya janyo akwai mutane waɗanda suke kasuwanci wanda yake yardajjen kasuwanci legally, wanda dokar ƙasa ta yarda da shi a bakin boda nan, lokaci ɗaya duk suka dawo suka zama jobless. Mutanenmu da yawa a bakin boda irin Jibiya da sauransu, zaka tadda matashi a wannan lokacin a irin wannan ɓangaren babu ruwansa da talauci. Wani yana harka shigo da motoci, a shigo da ita nan bakin boda, a mata custom duty, a biya komai da komai ta hanyar da dokokin ƙasa suka yadda. Lokaci ɗaya mutanen nan suka zo suka ce sun dakatar. Aka zo ba ma iya wannan ba, zaka tadda dubban mutane a kowane ɓangare a irin harkar bodojin nan. Wata kullun abinci take zuwa ta saida, akwai wacce kullun sai ta ci ribar 5,000 ta fuskar saida abinci a bakin bodan nan saboda kasuwa ce. Lokaci ɗaya aka tashi kasuwan nan, aka dawo mutanen mu suka zama ba sa aikin komai sai zaman banza, saboda shekara da shekaru wannan business ɗin tsakanin mu da makotan mu shi muka iya, shi muka koya, musamman mu 'yan arewacin Najeriya, amma aka dakatar da shi. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake zargin ya balle ta fuskar rashin tsaro a cikin ƙasa. Kuma ba za ka yi mamaki ba, kafin zuwan gwamnatin shugaba Buhari a ɗau wannan matakin, ba ma cikin wannan halin na fuskar lalacewar rashin tsaro. Ka je ka kalli yanzu duk garuruwan nan da suke bakin bodan nan, zaune ake lafiya? Satan mutum ita ce babbar kasuwancin da mutum zai yi a wannan ɓangaren. Me ya janyo mana haka? Da me isa ba mu haka? Wannan ya kamata a tsaya kalli wannan abin. An ce dan ƙasa ya dawo ya noma. In ya zo zai noman, Haji Muzammil, ta tabbata akwai manoma da dama waɗanda an san wani wanda ake ce mai uban daji a wurare da dama, sai ka je ka biya kuɗin daji sannan za ka yi noman nan. An yi waɗannan zarge-zargen da yawa, Haji Muzammil. Bayan wannan, wanda ya je biya kuɗin dajin, shi karan kansa ka tafi daji za ka yi noma, ba ka da tabbacin cewa ba za a sace ka a ce sai an ba da naira miliyan 2 ko miliyan 5 ba. Wani abin da zai je ya samu ko abin da zai je ya noma bai kai 500,000 ba, an sace shi, an ce sai ya ba da miliyan 5. Wani rabul ka gaya min ta yadda za a yi gobe ya sake zuwa ya noman nan? Ba zai ba. Ka gane ko? Sannan abinci da muke zuwa misali mu kawo daga wata ƙasar, tun da Najeriya ba ta yi kyakkyawan tsarin da za ta ci da kanta ba, gwamnati ta ce ta dode, an daina shigo da shinkafa waje. Amma na yi imani da yawa daga cikin manyan ƙasar nan ba shinkafa kura suke ci ba ko tarano. Ina fatan ka gane. Aka zo aka takure mutane a cikin gida, an gaza ba wa manomi tsaron da zai je ya noma na arewacin Najeriya, an karya kasuwancinmu da muke yi da mutane makota ta fuskar waɗannan abubuwan. Sannan kuma baka da tsaron da zaka je kai noman.
Shi yasa abinci a cikin Najeriya yayi mugun tashi irin wanda bai taba tashi ba. Zaka ga cewa kafin zuwan gwamnatin nan abin da ake siyan kwanan shinkafa yar gwamnati bai fi 250 ba. Yanzu kwanan shinkafa ya kai wajen naira 1,700 ko da 800. Kwanan shinkafa yar Hausa kafin zuwan wannan gwamnatin bai fi naira 150 ba. Amma yanzu kwanan shinkafa yar Hausa ya kai naira 1,200. Kwanan masara ya kai naira 900 da wani abu. Kwanan dawa ya kai naira 800.
Na garin kwaki ma ce 950.
Na garin kwaki ya kai 900 da wani abu. Dukkan waɗannan abubuwan, Hajji Muzammil, tun daga kan shinkafa yar Hausa zuwa kan dawa.
Kwalban mai 900.
Kana ji ko?
Kwalban mai ma.
Tun daga kan shinkafa yar Hausa zuwa dawa zuwa kan abin da ya shafi masara da sauransu, talaka baya maganar su kafin zuwan shugaba Buhari. Talaka ba sa cikin matsalarsa.
Da dubu bakan ka za a baka shinkafa 'yan waje.
Za a baka shinkafa kamar ajiye yar wajen yar cikin gidan. Ina fatan ka gane me isa bayan gwamnati ta zo ta ɗau waɗannan matakin aka samu tashin goron zabi fiye da Hajji Muzammil. Wannan yana da alaka da gazawa ta fuskar yin tsare-tsare kafin a gudanar da wani lamari. Shi yasa aka yi tsarin opiate, aka yi shi da ka ba tare da kallon me zai haifar ba. Ka gane ko? To idan ka kalli waɗannan abubuwan, Hajji Muzammil, talakan da yake siyan kwanan shinkafa ai Hausa naira 150 yanzu yana siyan ta 1,200, 1,300, kuma samun sa bai ƙaru ba. Kuma a cikin ƙasa an takure shi ta kowace irin fuska, haraji ake nema a wajen sa. Ka gaya min ta ina ne ba za a ce talauci zai faɗa, ce yunwa za ta kama shi ba? Dole a samu yin wata, musamman arewacin Najeriya. Wannan shine matsala ta farko kenan. Matsala ta biyu, mu a arewacin Najeriya duk wani ayyuka da ka sani na ci gaban ƙasa wanda ake yi domin kuɗi ya kewaya a ɓangare, zaka ga cewa mu a arewacin Najeriya kusan babu shi. Waɗanda suke zaka ga tafiyar wahainiya suke yi. Ka gane ko? Amma ka je kudancin Najeriya, musamman kudu maso yammacin Najeriya, ka kalli irin ayyukan da ake musu. Wannan yana da alaka da kewayawar kuɗi ta ɓangaren su. Sannan bayan an rufe mana boda, duk wata mu'amala arziki da kasan ana yi wacce doka ta yarda da ita a bakin boda ta fi koma kudancin Najeriya. Wannan zai ci gaba da haɓaka musu tattalin arzikin su. Ina fatan ka gane.
Me yasa ta koma can?
Ta koma can saboda an ce sai dai a shigo ta ruwa. Ina fatan ka gane. Wannan sai ya zama na cewa matasan su, ka gane ko, sun ƙara samun aiki.
An kulle land border.
Idan akwai mutum 100,000 da suke cin abinci a nan, to yanzu 100,000 nan ta ƙaru a bodan Lagos. Ina fatan ka gane. While nan mun rasa. Ka gane ko? Sannan kuma ta fuskar ci gaban ƙasa, ka gane ko?
Ai ban katse kama, comrade. Yanzu kawai ka shiga da mota a lokacin waf, wani a kullum sai samu miliyan 1.
Ina fatan ka gane.
Ya shiga da mota fa kawai, kayan na ya shiga mota da ɗauko ka sai ya tafi da miliyan 1.
To kaga dole ci
To yanzu an datse.
A'a, ba an daɗe ba sosai.
ya an da su aka kaiwa. Ai da mu a nan harkar arzikin da ake a nan, a can a nan ake yi.
A harkar arzikin a can kullum ana yin ta biliyan 5.
Biliyan 5.
Mu an datse.
Biliyan 5 ina faɗa maka.
Ka gane?
Kullum.
Kullum a Lagos kawai.
A Lagos kenan?
Kaga mu da idan an yi a nan, ai kaga sai ka samu a mota ɗaya sai ka samu mutum 20 suna cin abinci daily a cikin ta, mutum 20, tun daga kan mai shigo da ita zuwa kan ɗan sambo, zuwa kan mai polish, zuwa kan mai wanki, zuwa kan masu abinci da suke sayarwa.
Daily.
Duk an tashi wannan kasuwar gabaki ɗaya an maida ta Lagos. Sannan maganar da na gaya maka, duk ayyukan da ka sani na ci gaban ƙasa a can ake zuwa a baza kwanji a yi su. Ina fatan ka gane. Sannan ka dawo magana ta uku, harkar social investment program. Idan ka kalli yadda tsarin yadda aka yi aikin, waɗannan maƙudan kuɗaɗen da aka ce an fito da su, naira biliyan 500, idan ka kalle su a yadda ta fito mana a zahiri, a irin binciken da muka yi, kusan gabaki ɗaya ma matsalar ba a yi ta don ci gaban ɗan arewacin Najeriya ba. Mu ga ne a arewacin Najeriya, arewa maso yammacin Najeriya, a jihar Kano zaka ga local gamman guda kashi 90 na waɗanda suka samu aikin zaka ga duk 'yan kudancin Najeriya ne. Babu wata local gamman a kudancin Najeriya da zaka je ka tadda wannan ma'udan.
Ya ba kishin shugabanninku ba ne wannan?
Ai shine, ai daman waɗanda aka ba ai da yan arewa ne. Ai mun faɗa, duk su suka lura da wannan abun, kuma a ƙarƙashin kulawarsu aka yi mana wannan illar. Saboda haka ka kalli harkar UWIN, idan ka ɗauko list ɗin UWIN na arewa maso yammacin Najeriya, kai ka ce list ɗin UWIN ne na kudu maso kudancin Najeriya. Amma ka je ka kalli yan kudu maso kudancin Najeriya. Saboda haka maƙudan kuɗaɗen nan da aka antaya tsakanin UWIN da harkar social investment program da sauransu, zaka ga cewa mutanen kudancin Najeriya, matasan su waɗanda suke zaman cirana arewacin Najeriya su aka bawa. Sannan matasan su a kudancin Najeriya su aka bawa. Shi dan arewa a gidan shi da inda ya tafi cirani ya tashi aikin banza. Ka gane ko? To ka kalli waɗannan abubuwan guda uku, irin shakar da aka yi wa dan arewacin Najeriya. Idan ma aka ce wai yau dan arewacin Najeriya ba a ta'addanci ko ba a yunwa a arewacin Najeriya, kai kanka za ka yi mamaki.
To ai comrade, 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 misali comrade, ka kara na ce comrade, ka kara da kudu ko ba gane ba, durƙusar da ƙananan hukumomi da aka yi.
Babu wani dan adam da aka taba mai irin shakar da aka yi wa dan arewacin Najeriya a cikin shekara 6 nan kuma zai zauna lafiya. Babu shi.
Kaga lokacin mu ai shi nake faɗa maka, ai har yunwar na faɗa maka.
Wannan ai wannan kasa ya shafa gaba kiɗa. Ina maka bayanin abin da ya shafi wani ɓangare. Ka gane?
In ka ɗauka misali yanzu comrade, lokacin da nake chairman, abin da nake ba da taki, I think a naira 1,000 nake ba da shi.
Eh,
Buhu ɗaya.
Buhu ɗaya wallahi.
Wato ka gane wani rabu abin da nake so ka fahimta.
Ko buhu ɗaya ko dubu. To duk kaga kashe ƙananan hukumomi ya contributing, ko ba gane ba, kusan ya kashe abin da muke cewa local economy. Local economy ya translating, tunda ya mutu dole a yunwa.
Dole a fatara.
Wannan abin da ya shafi ƙasa ne gabaki ɗaya. In ka lura matsalar ƙananan hukumomi, daman kowa ya san ya kashe ƙasa.
Amma inda ake noman wai ya fi
Muna maganar, ka gani, haka ne, haka ne, amma in ka lura, ka gane, idan muke magana shi ya shafi ƙasa, ina so in gaya ma illar da aka yi wa ɗan arewa shi shi kaɗai, ka gane, shi shi kaɗai. Saboda haka dan an ce yunwa ko kuma sansanin yunwa a arewacin Najeriya yake, ba abun mamaki ba ne, Haji Muzammil. Ni da kaina ina ganin mutumin da zaka gan shi ya zo yana muzurai shi shi kaɗai, mutum ya kai ya kawo baka san shi ba, ya rasa me zai, sai mutum ya zo sai ya lallabo ya ce da Allah mala dan sai mun gurasa in ci. Wannan yanzu abin da yake faruwa yanzu a nan jihar Kano, ka gaya min mutumin da yake jin yunwa, Hajji Muzammil, ka gaya min dan me ba zai iya zuwa ya fada cikin waɗannan halin ba. Duk mutumin da yake jin yunwa, kake tunanin zai tunani mai kyau? Ba zai taɓa ma tunani mai kyau ba. Kuma duk mutumin da kwakwalwarsa ba za ta zauna ta yi tunani mai kyau ba, babu yadda za a yi ta tunanin ci gaban ƙasa. Saboda haka duk yadda za a yi mutum ya rayu zai yi. Shi yasa da yawa daga irin bakin boda na irin Jibiya da irin abin da ya shafi Sokoto da sauransu, irin su boda Ilela da sauransu, duk mafi yawanci zaka tadda matasa sun zama informer na barayin mutane.
Allah ya
Suna ba su rahoto, ka gane ko? Ai saboda me? Suna da aiki. Aka zo aka ruguza mutanen nan. Kuma akwai masanan da suke zargi, Haji Muzammil, cewa akwai mutanen da suke kin arewacin Najeriya, suka zauna suka ga babu yadda za a yi a ruguza mu sai an biyo mana ta wannan layin. Shi sa a yanzu tashi aka tashe mu da aiki, muka yi raga-raga. Yau a arewacin Najeriya babu kasuwar da zaka buɗe ka samu riba lokaci guda irin kasuwar satan mutane.
To Allah ya sauke. Allah ya sauke. Allah ya sauke. Allah ya Honorable, mu sake dawo mu dan koma baya mu ga
Ƙara bunƙasa suke yi.
Na'am.
matakin da gwamnatin tarayya take ɗauka domin warware irin waɗannan matsaloli na talauci.
Na'am.
Ta ware kuɗi naira biliyan 250 a matsayin wani kuɗi da ta kawo na kawo ɗauki ga harkar gas. Ka ga rahoton?
To duk da ban gani ba, bari in faɗa maka. Duk wannan aishi ne nake faɗa maka, magana ce ta intervention funds. Ka san illar da aka yi arewa, to yana ta'allaka yanzu wannan magana da kai da yunwa, yana ta'allaka da talauci, yana ta'allaka da fatara. Na farko, kamar yadda kaji kwamar yana faɗa, an yi wa arewacin ɓangaren namu tumbur. Saboda me? Baka da shugabanci. Duk al'umma da ta rasa shugaba da shugabanci, to ka ɗauke ta ta mutu, ta lalace, ta zama endangered al'umma, ka gane ko? Kuma is in the brink of zama ta zama extinct, wato a shafe ta daga doron ƙasa kamar yanzu yadda muke gani. Yanzu bari in faɗa maka, akwai intervention fund da aka bayar na biliyan 100, shine na pharmaceutical industries, ɓangaren lafiya da magunguna. Abinda Central Bank ta ware biliyan 100, yanzu abin da take cewa ta ba da biliyan 98, saura biliyan 2 a wannan asusu. Ka je ka gani, ba dan arewa da ya samu biliyan 50.
Duka.
Duka, ina faɗa maka. Saboda haka a wannan ma ina faɗa maka haka, waɗannan kuɗi ɗan kudu za su kwashe su baki ɗaya, ka gane? Kana da majority a majalisar tarayya, kana da shi a senate, kana da minista, kana da kowa, kana da shugaban ƙasa, amma ka tashi a zero. Kana da uwa a gindin murhu, amma kai kake kwana da yunwa.
To wai me yasa haka?
Saboda ka gane, mu mutanen arewa mun zama ramin kura, ka gane, daga ni sai ayana. Yau dan majalisa ka ba za ka same shi a waya ba, yau sanatan ka ba za ka same shi ba. Ba yadda za a yi ka ɗauki waya ka buga ka same shi ka ce ga wani tsari, ya ce yau bari ya kama hannunka. Yadda Allah ya ji kare suka dinga yi su sabu bakin zu, Allah ya ji kansu da rahama, irin su mutumin nan na Kiru, irin sanatocin mu irin su da na da. Ina faɗa maka, kana zuwa a Lagos zaka tafi yau, zaka hau jirgi bai fi naira 30 ba lokacin, ka dira a Lagos ka tafi senate ko dan majalisa ka na wakilai, ka gan shi there and then, ya ce a'a gashi ina so ka gani wurin minista kaza, ko kuma za a ba da kaza, ko za a yi kaza. Wallahi sanatocin nan na Second Republic haka za su riƙe hannunka kaf. Duk iyayenmu suna ba mu labari tunda mu muna ƙanana. Za su kai su wurin ministoci ko wani ne. Ba za ka baro Lagos ba sai da wannan biyan buƙata. Amma yanzu kullu kurciya kake da wannan. Shi abin da yake so yau dan majalisa ka yabi kowa kuɗi, ko ba gane ba, ya tara kuɗin nan ba hukko ba kuruk. Yau sanatan ka ya bi kowa tara kuɗi, kuma duk mu'amalar da zai yi, wallahi na rantse maka da Allah, ta arziki kashi 100 ba sa yi da mutumin arewa, sai dai da mutanen kudu.
Ta masu taimaka musu.
Duka ina faɗa maka, da wanda ya wahala da wanda ya zaɓe su da wannan da ɗan kasuwan da komi ba sa ta su. Kwangilar ce irin wannan intervention funds ɗin ne, sai dai su taimaka yan kudu su samu. Saboda haka at the end of the day tsari ne gwamnati ta kawo, ko ba gane ba, because na farko magana gas ɗin nan ya fi sauƙin kuɗi. Duk da na faɗa maka yanzu ɗan Najeriya na ɗan kuɗinsa da tsada ke sayan shi misali. Na biyu su kuma is cleaner, wato baya polluting, baya gurɓata yanayi. Ka gane, shi sa gwamnati take so a'a lungu ta sako a rungumi harkar gas ɗin nan, ka gane, a karɓe shi. Sai sa ta kawo aka ɗauko wannan bututun layi misali AKK zuwa nan. To abin da ake so, ka gane, wannan intervention fund ɗin mai irin gas plants, yanzu in ka fita misali nan bayan ku za ga Ultimate ta yi, to irin wannan abubuwan gefe ɗaya za ga Awali yayi. Misali nake faɗa maka yanzu, ka gane, misali nake faɗa maka, ina so in yi ni nawa amma bani da kuɗin, ina da wurin yi, ka gane, an bani approval, an yi komi kanu da Bani da kuɗin da zan yi.
Amma ba kuɗi.
Yanzu kafin ka je Bank of Industry da irin waɗannan dan majalisar ko wannan ba wanda zaka gani. Misali nake faɗa maka.
Ya ce a'a, yau ina zaka, ina ka san wayarsa ma, ina zaka gan shi? Misali, in ka ɗauki dan majalisa ta shine chairman, I think, committee on banking, misali nake faɗa maka. Kaga duk irin waɗannan abubuwa kamata su dawo mazaɓin su da local governments ɗin su ce to ga wani abu da gwamnati ta zo da shi, wane ne yake kasuwanci na kaza da kaza da kaza da kaza, a ɗauki sunanka, a ɗauki sunan kamfaninka, a wuce maka gaba. To duk babu wannan. Su kuma yan kudu haka suke wa yan uwansu, babu hassada tsakaninsu, babu baƙin ciki, babu ƙyashi. Saboda haka shi za ga tun farkon ma layin bututun nan Obasanjo je musu a Lagos, ya ce ko nawa ne sai an kashe, sai an kawo bututun nan. Haka aka yi layin pipes ɗin nan duka industrial areas ɗinsu a Lagos. Ka gane?
Iya Lagos aka ba gangaro
Iya Lagos, ka gane? Kuma tsari ne ake ce mishi project din West African Gas Pipeline. Ka ji yadda abin da ke zai taho ne ya zo su Kano, ko ba gane ba, ya bulle ya shiga har su Ghana, saboda muna da gas din in abundance. To yanzu duk aka ba da wannan intervention din. Amma ina faɗa maka yanzu da kake zance, mu dawo bayan wata 12 a fitar da report din, za ka ga mutumin arewa in ba mai wasa ba a 250 billion ɗin nan, na tabbatar maka da wuya mai assessing din misali 500 million, misali nake faɗa maka. Wanda kuma za ga yan arewan sun yi, to masu uwa a gindin murhu ne, ka gane? Shine muke ce musu a tsarin da ya zo na tattalin arziki shine oligopolistic economy, ka gane? Wanda yake da uwa gindin murhu, wanda yake da wanda yake na gwamnati da wannan tsirarin yan kasuwar, ka gane? Su yanzu a ji a ba wanda ma wani ma ba harkarsa bace, amma za a zo a gingiza mushi wannan biliyan sun ba harkarsa bace.
Ya ɗauki kuɗin ya wani abu da su.
Ya wani abu da su, ya canja dala kai, ka gane, ya fita da su kan waje, saboda ya san in aka zo turanci za a yi ta yi da cikin takarda, babu wanda za a kama a hukunta a ce ina waɗannan kuɗaɗen. Kamar yadda in ka je Amcon yanzu, bashin da yake Amcon ya fi tiriliyan 5 wanda suka kwashe a lokacin. In ka bai da kuɗin dala biliyan 15 ne sun fita da su da ƙasar nan, suna nan kuma har yau su suke kwashe arzikin ƙasar nan. Saboda haka abin baƙin ciki ne, abin takaici ne. Wannan is a good policy da gwamnati ta kawo. Duk wannan yana haɓaka arziki a ƙasa, duk wannan yana samar da abin yi, duk wannan yana kawo ci gaba lungu da saƙo. Kamar yanzu misali din, ai duk abubuwa da ake, abin da muke cewa advocacy ake ko campaign, kaga kamar wannan zamu ɗauki kamar gas ɗin cylinder ɗin, ka shiga kamar wards ɗinka a ƙauye, ka nuna musu mutanen ƙauye, ku zo iyayenmu, ga yadda za ku kunna gas, kamar yadda aka koya musu kunna risho da lagwani da za a jona. Kaga duk waɗannan in za a yi, misali an samu consultancy wanda zai shiga ƙauye, wani is part of wannan. Misali ka ɗauki consultants, ku zo nan, kun ga yadda ake sa ashana, kun ga yadda ake wannan abin da. Amma yanzu ka san cylinder ɗan karama da na tambayo a yau ₦15,000.
Ɗan karama.
Ɗan karama 6 kg.
Kuma ana girki da yawa,
A'a, 6 kg ma. Ka faɗa mun mutumin ƙauye na ga ₦15,000 6 kg of abin na empty cylinder kawai.
Kuma kwana nawa za ta mai?
A'a, ka manta ma da kwana nawa za ta yi maka, wata ɗaya. Ina ka ga tashin farko 15,000 za ka sai ta. To ita kanta cylinder, ina faɗa maka, ya kamata a ce wannan 6 kg ɗin bata fi ₦300 ba. Babbar 12.5 bai kamata ta wuce ₦1,000 ba. Amma ina faɗa maka ita babbar da na tambaya ita 12.5 ɗin sai aka ce mun 9,000. Ka gane?
Haka ba komai, ba gasa ce.
Ba gas ba komi. So irin abubuwan da za ka yi ta gani kenan. Saboda haka at the end of the day, ka gane, sai ka ga yanzu misali wanda zai yi abin na gas cylinder ɗin, za a yi bashi kuɗin ya je ya manufacturing gas cylinder. Amma na faɗa maka za ka ga duk waɗannan kuɗaɗen za a bayar under commercial banks ne. Kai kuma yan majalisunka, ko ba gane ba, lokacin da Soludo da Obasanjo suka kawo policy na rusa mana bankuna, ba wanda ya ce ahir ba ku isa ba. Ba gwamnan da ya tashi arewa ce ba ku isa ba. Saboda haka muka tashi a tutar babu, babu da banki ko ɗaya. Saboda haka duk interventions ɗin nan through bankuna ake bayarwa.
Allah ya
Kuma baka da shi. Saboda haka tsari ne suka fito da shi, amma mu faɗe ne namu, ko ba gane ba, an karar da mahukunta kuma suna jin mu. Su tsaya yan majalisar nan da wannan, su dawo jihohinsu su fito da waɗannan. A'a, ba su yan burin burin ba, ko ba gane ba, dukiyar da za a bara mutum 1000, dan majalisa je rubuta jiki a ciki, ko ba gane ba, sanata je rubuta a ciki. Yanzu in ka ɗauko abubuwa na shinkafa, duk yan majalisun mu waɗansu da yawa duk yanzu suna da gidajen shinkafa in billions.
Kuma ba sa yi don su sauƙaƙa talaka.
Ba ma sauƙaƙa talaka ba ma, ai bai kamata ba, ko ba gane ba, gura da shan duka gardi karɓa kuɗi. Al'umma kai kamata gina, ba ka gina kanka ba. Mutumin da duk wata kake kwashe miliyan 14, ko ba gane ba, ta ishe ka ba, ka kwashe constituency ba ta ishe ka ba, ka kwashe kwangila ba ta ishe ba, ka intervention fund din ma baka bari ba. Shi yasa aka samu abin da muke cewa extreme poverty, extreme Talauci musamman a arewacin Najeriya, because arzikin yana hannun waɗansu kalilan a sama, baya saukowa ƙasa, Muzammil.
Mummunan talauci. Allah ya sauke. Comrade Honorable ya suka ne wannan filin. Na so mu leƙa jihar Katsina. Cikin makon nan aka ba da wani rahoto cewa hukumar custom jami'an su suna gudu sun biyo wasu sun shigo da shinkafa, garin gudun nan suka make mutane akan titi a wajen mutum 14 ne.
Mutum 24 aka jikkata, Mutum bakwai a lokacin, sannan mutum uku daga baya suka mutu a asibiti.
aka jikkata.
Wannan abin takaici ne, abin baƙin ciki a ce jami'an hukumar kwastam ana zargin su akai akai a bodojin Najeriya daga kashe mutane akan matsalar da ta shafi shinkafa, sai kaza, sai kaza, sai kaza. Musamman al'ummar Jibiya, Haji Muzammil, suna cikin tashin hankali, suna cikin tashin hankali, baƙin tashin hankali. Daga Jibiya shi wanda ma ya ɗauko shinkafar wanda ake zargin sun biyo, ba ma daga bakin boda ya to ba, daga Batsari ne ake zargin ya ɗauko hatsi zai tafi Jibiya. Duk abin da zaka ɗauko daga Jibiya ka shiga daga Katsina ko daga wani wajen ka shiga da shi cikin Jibiya, Haji Muzammil, sai ka ga an tare ka akan hanya, checkpoint.
Iri-iri kai Jibiya yadda ka san ba a cikin Najeriya take ba. Wannan ya kawo su da matsanancin irin talaucin da suke ciki. Da yawa daga cikin matasan su ga su nan, in ka je kana zuwa Jibiya a da, ka je Jibiya yanzu ka kalli halin da Jibiya take ciki, sai kai kuka, Haji Muzammil. Amma wannan na ji sanyi a cikin zuciyata bayan wannan abin ya faru, kuma na ji daɗi matuƙa da gaske. Nake yabawa majalisar jiha ta jihar Katsina, na yaba mata matuƙa ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Tasi'u Musa Mai Gari Zango. Bayan ɗan majalisar jiha na Katsina ya kai rahoto majalisa, shine Honorable Mustapha Yusuf Jibiya, ya je gaban majalisa a ran da abin ya faru. Abin ya faru ran Litinin, amma ranar Talata ya tafi gaban majalisa, ya nemi majalisa ta haɗa kwamiti a tirsasa hukumar custom sai ta dawo da kuɗin diyar waɗannan mutanen da ta yi sanadiyar kisan su, sannan kuma a duk yadda za a yi ma a cire su ma daga bakin boda na, saboda zaman su bai da wani amfani. Haji Muzammil, abin da zai baka takeici a ce yadda aka ɗau matsalar shinkafa a wannan gwamnatin, matsalar shinkafa, wai shin me isa ba za a baza kwanji akan tsaro ba irin yadda aka baza kwanji akan matsalar shinkafa? Me shinkafa take haddasawa a cikin ƙasar nan?
Ai buga kuma, sorry, ga wanda suke wa tattalin arzikin mu ta'annaci. Misali, a wanda suke ta sace mana gurbataccen mu, an baza musu wannan kwanjin?
Duk ba a baza musu wannan kwanjin ba, Haji Muzammil.
Ka gane?
Abin da zai baka takeici, abin da zai baka takeici, da yadda gwamnatin nan ta ɗau matsalar shinkafa da muhimmanci, aka ta ɗau matsalar tsaro da muhimmanci, da yanzu halin da muke ciki akan matsalar tsaro ba ma cikin shaji.
An suna cin karensu babu baka, ko ba gane ba.
Muzammil, yaushe rabon da kaji an ce jami'in hukumar custom a bodar Katsina ko a bodar Ilela ya kashe mutum ya ɗauko bindiga? Ba a shigowa da bindigogi ta wannan ɓangarorin. Waɗanda suke harkar hada-hadan makamai an sha hira da su, suna maganar a nan ta Nijar, wasu ta ƙasa, wasu ta wannan Chadi da sauransu, ta nan ake shigowa da makaman nan. Me isa hukumar custom ba ta baza kwanji akan matsalar da ta shafi makamai sai akan matsalar ta shafi shinkafa? Shinkafa ba matsalar mu ba ne. Mutanen nan ana zargin har cikin gida suke bin mutane waɗanda suka kai shinkafa su fito da ita. Shin ba su san inda 'yan ta'adda suke bai isa ba za su bi su har inda suke su je su kwashe makamansu ba?
To ai baka Comrade, still kai haƙuri, ban kai haƙuri.
Ina suke ake zuwa da ranar Allah a zo a kwashe mutane?
Comrade, Ai ban
Ina suke ake zuwa a riƙa kashe mutane da ranar Allah? Amma kullum kullum a turo hukuma, jami'an hukumar custom suna kashe mana mutane. Kuma wannan yana faruwa a arewacin Najeriya. 'Yan majalisar tarayya na Katsina idan ba su ɗau mataki da sanatocinsu ba, idan ba su tashi sun yi magana kamar yadda majalisar jiha ta Katsina ta yi magana, matsalar arewa ce, amma su ne akan gaba, su ya kamata su ƙara tashi su nuna wa gwamnatin tarayya yatsa, hukumar custom kar ta ƙara kashe wani a arewacin Najeriya.
Ba matsalar arewa bace gaba ɗaya wannan?
Ba ma jin wannan kisan kan ana yin shi a kudancin Najeriya. Me yasa ake kashe mana mutane akan matsalar shinkafa? Shinkafa banza, shinkafa matsala ce a ƙasar nan? An baza kwanji akan shinkafa, akan shinkafa za a biyo mutum a kashe mutane akan shinkafa, an kashe wani, an kashe wani, kullum magana an kama shinkafa. Su je su yaƙi 'yan ta'adda, ai ga 'yan ta'addan nan a Katsina an san su, an san inda suke, su je su yaƙe su, amma ba matsalar shinkafa ba. Abin da yake faruwa a arewacin Najeriya ko a ƙarnin jahiliya bai kamata yana faruwa ba. Kamata ya sanatocinmu da 'yan majalisunmu su tashi, duk wanda aka ƙara kashewa a arewacin Najeriya in dai akan matsalar shinkafa ne, hukumar custom sai ta biya diya, sai ta biya diyar ransa. Amma bai kamata ana mana wannan arewacin Najeriya ba. Wallahi tallahi Muzammil, abin da yake faruwa a Jibiya zaka tausaya wa mutanen nan. Mutanen nan kwanakin bayan maganar da suke, idan suna cikin masifa sun gwammace su kirawo sojojin Nijar su zo su ba su ɗauki akan su kira jami'an tsaron Najeriya. An kasa tsare mutanen nan, amma kullum magana shinkafa ake yi. Wannan wace irin masifa ce? Wannan wani irin bala'i ne? A kyala dan arewa da halin da yake ciki, halin da ake ciki na kasa tsare mutane, a ƙyale mutane da shi, ba magana shinkafa ba.
Honorable, ka so ka ce wani abu.
Ai abin da zan ce ai a wannan program din, kamar da nake ce ma kullum waiwai a dan tafiya, ai mun magana shinkafar nan. Muke cewa da yadda aka takura akan shinkafa ita ce watan determining factor ta duk wani farashi na abinci a ƙasar nan.
Ita ce wato mai kawo gyara.
Sosai ma kuwa.
Ita ce misali za Yawa,
In dai an same ta komai ya samu.
Da ita komai yake tashi yake sauka.
in ka samu shinkafa, yawa, da ita komai abinci yake tashi. In ka bar shinkafan nan, yawa, na ce in kuka bar shinkafan nan ta yi tsada, to abinci a wannan program din sai da na faɗa Muzammil, na ce wallahi abinci sai ya gagari ɗan Najeriya yanzu ba gashi ba.
Ita ce silar sauƙi da wahala.
Kuma maganar da custom din da suke, kaje duk supermarket din da yake Abuja, basmati ce a ciki.
Abincin waje.
A'a, shinkafar waje basmati ce.
Ana saida ta mana, su je su kama ta mana.
Eh, ba su mata yan waje ce ai.
Yan waje ce, kaje ka ganta. Kaje duk supermarket din da yake Port Harcourt da Lagos, ina custom din suke?
Ina customs din?
Su je waɗannan shirga shirga musu. Ka taba gani sun je Shoprite? Ka taba gani akwai supermarket kala kala sun fa 50 100 a Abuja? Ka taba gani sun je? Kuma ka je duk kuma hukuntan ƙasar nan na maka jama'u, je ka fada shugaban kasa, ko ba gane ba, zuwa dan majalisar tarayya, zuwa na wakilan da kuma da yake faɗa, ba wanda yake cin shinkafa yan Najeriya.
To mutanen da ba sa iya hutawa a Najeriya, ƴaƴansu ba sa karatu a Najeriya, ba a duba su a Najeriya, ina kake tunanin za su ci shinkafa Hausa?
Ina faɗa maka dukkansu magana suke ta basmati. Ka gane? Saboda haka an Zabga an takura a maganar shinkafa, ba wannan ya kamata a takura ba. Ka san inda ya kamata duk su baje kwanjin su shine ƙwaya da ake shigo mana ita take rugurguza mutanen arewa, ba Najeriya ba, a duk arewa ake kawo ta. Ba dan mun samu wannan tsayayye ba, gwarzon namiji wanda yanzu yake musu aikin su, ko ba gane ba, ya aikin tsaro, ya aikin custom. Ina faɗa maka, in ka duba wannan satin akwai wanda sana'ar sa kera bindiga da tafi da bindiga, suka kamo shi suka miƙa jami'an tsaro. Akwai wanda aka kama su da bindigogin nan a wurin shekin ɗinsu. A wata 6 abin da ya kama ƙwaya ta naira biliyan 100.
Subhanallah.
Ko ba gane ba, a ƙwaya Za a shigo da ita arewa a shekara 6 ba a kwama ta biliyan 6 ba, sai da aka samu wannan.
za a shigo da ta arewa.
Shi sa muka ce tun farkon wannan gwamnati sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shugaban ƙasa ba mashawarta ba mataimaka. Shi za ka ga yanzu misali talaka ba a tashi ko misƙalar zarratin. Misali nake faɗa maka, yau likitoci suna ta yajin aiki, ko talaka ya rayu ko kai ya rayu ko oho, ko talaka ya ci ko kai ya sha ko oho, ko ba gane ba. Mu dai mun ɗebi dukiyar ƙasar nan, ka gane, mun yi katifa, mun yi fulo, mun yi bargo, ko ba gane ba. Saboda isa ma yanzu ina faɗa maka ba wanda bai da passport na citizenship na wata ƙasa. In ta yi In ta yi riwa rijiya, in ba ta ba amma sai Muzammil.
Takardar zama ɗan wani ƙasar daban. Allah ya kyauta. Honorable, bamu ne da dami dole anan za mu tsaya. Kwamar Bello Basi, sai dai mu karkare wannan shirin, mu ne maka fatan alkhairi.
Na gode Haji Muzammil da wannan bayanan da wannan rabule nake kira ga hukumar NDLEA, ya kamata a ƙara mata kayan aiki, saboda wallahi Haji Muzammil, in zaka binkici hukumar NDLEA kaga irin aikin da wannan rabule ya faɗa suke yi. In zaka binkici motocinsu a jihar Kano ba su fi guda 10 ba su fi guda 5 ba su fi guda 5 ba. Ba na jin suna da kyakkyawan motoci guda 5.
Ban tare numfashin ka ba. Yanzu da aje a ciwo wannan bashin na kusan biliyan 80 a so allura COVID, ko ba gane ba, wanda an mai da shi business, na rantse maka da Allah gwamma ka ciwo bashi na naira biliyan 80 ka ba wa NDLEA, saboda abin da ake ana karya mana kashin bayan al'umma shine samarin mu, ko ba gane ba, samarin
Wannan gaba ya kamata shi gwamna ya shiga harkar ya tallafa musu sosai.
Wani gwamna?
Gwamnan Kano.
Ya zancen kace zancen gwamna.
A jiha nake nufi, ina nufin kowace jiha.
Amma kuɗin da za a yi a gwamnatin tarayya ai akwai.
Babu ne, ai kun ce ba ba.
Ba ai ba, to kamata ya yi.
Tunda ba ai ba sai gwamnati su shigo, tunda su suka fi kusa da mutane.
Maka sati mai zuwa da albarkan manzon Allah, in dai muna raye, sai mun yi maganar, ko ba gane ba, NDLEA ɗin nan daga maganar ƙwayar.
Ni zan ba binciko maka halin da suke ciki.
To Allah ya kai mu. Allah ya kai mu, Allah ya kyauta. A madadin Honorable Amanullah Amal Muhammad da kuma Kwamar Bello Basi Fagge, sai kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani da kuma Barista Umar Usman Danbaito, Abba Haruna Idris a kowane mako ke sarrafa na'ura domin sa da kuma Muzammil Ibrahim ya kasai dan gabatar nake cewa wassalamu alaikum.